Shi aka yi makabari aka saka shi. Manzan Allah ya juyo i kalli sabba ice, kun ga wannan tagomashin Allahu ne imar da kansa. Saboda me yamma? Saboda ya sallama wa Allah, ya zama mai waliyin zamanin Annabi Isa ɗan Maryam. Wannan ta sa wa'annan ma'aika, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ji labarin ga an ɗaure su, an kulle su, an dake su, wancan an kwankwatse shi. Annabi Isa sai ya sauko daga kan dutse, ya gangaro izo garin. Yana zuwa garin sai aka yi garin haƙuri gaba ɗaya. Dama wani ya ce, ya Isa, wa'annan mutanen naka hawariyuna, wasu daga ciki za su sai da kai, wasu za su kashe ka, wasu kuma za su taimake ka. Uku kenan ya gaya masu wannan abu. Annabi Isa ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, suka tare suka ce, au, dama kai ne Isa? Ice ni ne, ni na aiko da wa'annan mutanen da kuka kama su ba tare da wani haƙƙi ba kuka ɗaure su. A ina suke? Suna kurkuku. Ina ne kurkukun? Kai ba annabi ba ne, ka je mana. Ice to ku zo mu tafi kawai. Sai ya tafi. Ana bin sa, ana bin sa, ba a taɓa ce man nan ne hanyar kurkukun ba. A'a, ya tafi, ya tafi, yana zuwa ga ƙofar kurkukun, ba nan ya taɓa ba Annabi Isa. Tsakiyar kurkukun kawai da ita kigun sai gun ya buɗe, ya ce ku fito. Suka fito. Mutanen garin suka ɗauko itatuwa da sanduna, manya-manyan gorori, suka ce duk wanne ya fito sai mun dakar. Annabi Isa ya ce to duk wanne ya taɓa wanda daga cikinmu zan sa ƙasa ta kama shi a nan. Kuma ina tabbatar muku duk wanda na ce ƙasa ta kama shi, maski ɗinsa za a shafe shi ma Allah zai in sa a mai da ku duwatsu ko bishiyoyi ko burarruka ko alhanzir. Wani a cikin sai to ya ce, a dama za ka iya sa a mai da, to ka sa a mai da ni buri. Sai Annabi sa ce koma buri, sai koma buri a wajen. Ba annabin Allah ba ne? Wallahi sai ko ita tsalle tsalle a nan, yayi nan a guje, ibu wannan ita ba inda dai buri dai ka san karambanin buri, yabi wannan iya kusa, ibu wannan iya kusa, a tunkuɗe shi. Sai ta kai maimakon su da ki mutanen Annabi Isa da Annabi Isa, sai ta kai kuma suna dukan wannan birin da ya to gun ka ɗaga sanda, to ai za ka bari cuce ka ne? Eh, ai ba za ka bari cuce ka ba. Haka Annabi Isa ya musu. Wallahi wasu aka mai da su duwatsu saboda taurin kai irin nasu. Da mutum ya ce to ni ka mai da ni dutse, sai ya ce zama dutse, sai ka zama. Haka Annabi Isa irin ƙayi kala kala da sauransu. Sannan ya riƙe wa'annan 'yan kurkukun mutanen nasa, ya ce su biyo bayansa, suka biyo baya. Da ka biyo sai ce wallahi za ka zama bishiya. In mai taurin kai ne kai ka zama bishiya, dan ko za ka biyo shi. In ko ba mai taurin kai bane sai ka tsaya cak a nan inda kake, inda ya ma kashe sai ka tsaya a nan. Shi sa kai Annabi Muhammadu haƙuri ne da shi, haƙuri shi bai taɓa irin wannan ba a cikin annabawa. Duk annabi in yi fusata sai ce yi kaza, amma bar da annabi a dake shi, a jefe shi, a kore shi, ba abin da ba a yi manzan. Kalli Saƙifa, a Saƙifa da aka rinka jifansa dutse tas tas, tun yana haka sai ya saki ma kawai dutsen dira kawai yake ko ta ina jikinsa, haƙorinsa ya ɓantare, takalminsa ya cika da hufi, suka ɗau igiya suka saka alama suka sara shi, aka ja shi a ƙasa, manzan Allah. Amma wallahi da Jibril ya zo masa, gashi a rarrafe ike, sai ya dunguri nan isan garu ne, in yi dunguri bishiya isan bishiya ce. Ije gu ɗaya Zaidu bin Harisata an karya ma ƙafa, fata ce kawai ta riƙe, tun yana kare annabi tun aka jefar da shi a baya. Amma da annabi je jikin bishiya i shiru, ga haƙorinsa ya ɓalle, takalmi ya cika da jini. Jibrilu izo masa da duwatsu guda biyu, ce Allah ya ce ka yi haƙuri, yana gaida kai. Ga dutse guda biyu, ɗaya za a jefa mutanen Saƙifa alƙiyama su ƙwaro na ƙasan ma Allah ya ce ɗan wuta ne. Kaga dai ƙwaro ma bai san abin da aka yi ba, amma Allah ya ce ɗan wuta ne don sun taɓa man manzansa. Ya ce kuma za a jefa ɗaya a Maka don su suka sa ka fito daga cikinta. Sai manzo Allah ce Jibrilu, inni rahmatul lil alamina, ni fa rahama ne ga duniya, in aka yi musu wannan na zama azaba. Sai ce to amma kin Allah me za ka ce? Allah dai ga inda ya ce. Sai ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Kaji yadda manzo Allah gashi a cikin jinin fa.
Sai ce Allah, mutanen nan ganar da su ni ba su gane ni ba har yanzu. Da sun gane ni ba za su yi haka ba. Allah, ina so Allah ka fitar da a tsatsansu ko ba su ba waɗanda za su yadda da la ilaha illallah. Allah ka yafe musu. Sai Jibril ya ce innaka kana kama sammaka rabbuka anta ra'ufur rahimu, kana nan a kasance kamar inda Allahu ya ambace ka, kai mai rahama ne kuma kai mai jin kai ne. Ga haƙorinka Allah ya ce a kama ka mayar. Annabi ya karɓa ya liƙa ya shafa haƙorinsa ya koma inda yake. Ya zo nan kusa da nan yana sallah, sai ga Zaidu bin Harisata yana jan ƙafa da ruf da ciki yake tafiya haka. Izo gaban manzo Allah ya tsaya. Sai ce Zaidu, ya kafa taka? Yace ahiya ma'aikin Allah, da sauƙi. Ba za ka iya tashi ba? Yace ai fata ce kawai ta riƙe. Sai annabi ce haka ne, muga kafar. Sai annabi ya tsinke ya fata haka, sai ga kafa a hannun annabi. Sai ce to zauna. Zai di zauna. Wasu mutane suna kallon annabi a guda. Ya kama kafar tasa ijona ta, ya liƙa ta a gun, sai ya lakato yawunsa i kewaya, ya tsargi mayafinsa ya karmashe gun. Ya ce to kar ka kwance, sai ya kwance da kansa. Ta yi tsaye muga. Zaidu ya miƙe tsaye, bubbuga kafar ya haka. A gyara ka agun ka warke agun sai manzon Allah. Wallahi da annabi ya haka haka ɗin nan da zai yi, Zaidu bin Harisata sai ya ga wannan yankin da annabi ya tsaga ya ɗaure mar, sai ga ya kwance zar ya tafi jikin mayafin annabi ya ɗinke kansa da kansa, ƙofar ƙafarsa ta koma yan take. Magana ba ta ƙare ba. Sai ce ya makin Allah, ai na gama mayafin ya da jikinka. Sai ce na ƙafa taka? Ya ce eh. To wace ƙafa ce? Zai da ya haka ki kasa gane ma dama ce ko hagu ce tuni. To manzo Allah shi ke wannan. Wa'ancan mutane suka ce a kun ga mutum mai abun mamaki, amma ya bari mutanen can su ne ma haka. Su mamaki ma suke, annabi ina da dama amma ya ƙyale. Shi yasa an kaɗo siffar manzon Allah sai ka zauna da kowa lafiya, kuma sai ka zama mai yafiya ne. Kaga wannan annabi yana da yanda zai sai iyafe musu. Allah ya turo ga yanda za annabi ya ce a bari a yi musu afuwa din a gafarta musu. To amma ga shi annabi Isa da ya fusata, wallahi kana biyo shi sai ya ce zama alhanzir, da ka biyo zai sai ya ce zama dutse, kuma fa yana faɗa sai ka kame kawai haka. Haka ake yi. Annabi Isa ya tafi da mutanensa, suna tafiya suna tafiya, sai suka gangara wani kwari, sai aka tadda kwarin ruwa ya kai ya shafe wajen. Suka ce ya Almasihu, ya annabi Isa ɗan Maryam, wannan wajen ruwa ya shafe, wasu ba'azi daga cikinmu suna inkarinka, wasu kuma sun sallama maka, wasu kuma sun tsallake iyaka a kanka. Sai ce su waye suka tsallake iyaka? Sai aka ce wa'annan ne sun ce kai ɗan Allah ne, a akadinsu a haka suke binka, duk wa'azin da kai ba su yarda ba, su a kai ɗan Allah ne. Sai ce haka ne, za a yi maganin su yanzu, ƙyale su. Su waye suke inkari na? Aka ce wa'annan. Ya ce to ƙwara masu inkarin sun fi wa'annan. Wa'annan wai ba su yarda da annabin Allah ba ne, ka gane, su ne masu inkari. Wa'annan kuma suka yarda da annabi ne kuma ɗan Allah ne. To annabi Isa ya fi son wa'ancan wanda ba su yarda da shi ba fiye da wa'annan da suka tsallake iyakar, domin su abin da ba a yi wa Allah sun mar. Su waye masu imani? Aka ce wa'annan ne zalla. Sai ce to da masu inkarin da masu tsallake iyakar da masu imanin zalla, ko zo ku biyo bayana mu fita cikin ruwan nan. Sai da aka je tsakiyar ruwan, sai annabi Isa ya ce to Allah ka ware naka ka ban nawa. Haka ne aiko? Eh, an kai su tsakiyar ruwa suka yi shiru, sai masu inkarin suka ce mu fa mun daina inkarin ka fa. Sai ce ai shi Allah ya sani, zuciya ike kallo kawai, inda inkarin ya sani, in babu ya sani. Sai ya ɗaya ce ɗin to kai ku cire fa inkarin fa, wallahi ƙasa za ku yi daga nan. Eh, kowa ya cire. Da Allah ya taimake su sai suka zama masu imani, inkarin suka cire shi. Wa'annan su kuma wa'anda suka yi akadin cewar annabi Isa ɗan Allah ne, suka kasa mallakar kansu da kansu bare su cire. Ƙarshe a ina? A nan Allah ya hallakar da su, suka nitse a cikin ruwan, sai bulla kawai kake gani.
Annabi Isa ya ce alhamdulillah, na fara rabuwa da irin waɗannan mutanen. I ɗebi waɗannan suka tsallake. To da suka tafi, Annabi Isa ya gangara wata alƙarya. Alƙaryar da ije sai ya zama mutanen garin gabaki ɗaya sun ji labarin Annabi Isa, amma an ce musu fa sayyahuna ne, baya zama. Da ya zo nan alƙarya yana muku wa'azi, kuna gama ji, in ya nan shi da wannan garin har abada ya dasa da la ilaha illallah, ya bar ku kenan. Haka ike yi Annabi Isa. To da suka ji wannan labari suka ce abin da za a yi, ya za a yi ne? Waɗanda ya tsallakar da su masu imanin nan, wasu daga ciki sai suka yi ridda. Riddar da suka yi, suka ce mu ma inda kuke tunanin wannan annabi zai gudu, mu ma muna tunanin rabuwa yake so ya da mu. Duk hanyar da zai bi gudu ya bi, mu kuma mun yi masa man to man, mun makale mar, duk inda ya ɗaga kafa sai mu saka. Ka san haka suka yi man liƙe mu suka yi. Shi baya so ka bi shi Annabi Isa. Kawai in ya baka Allah ka karɓa, to zai gaya ma yanda ake ibada, to ka tafi akan wannan ibada ka ƙyale shi. Dama su annaba haka suke, in sun isan ma da sako ka karɓa, to ka ƙyale su je su gaya wasu, kar ka dame su. Haka tsarin annabawan Allah yake. In kana son zuwa gunsu, inda yake in gida ne, to ka je nan ka zauna. To su kuma wayannan mutane gaba ɗaya sun san Annabi Isa bai da gida, to bai da uba, bare a ce ga gidan baban Annabi Isa, bai da shi. Mahaifiyarsa Maryam ce. Maryam ita kuma yanda ya haka take yi, duk inda za shi tare suke tafiya da shi. To da ya je wannan alƙarya sai suka ritsa alƙaryar, suka ritsa ta kam, ba shiga ba fita. Annabi Isa ya rasa ya zai yi. Sai wasu mutane suka gano suka, to abin da za a yi, wallahi in ba mu ɗaura wannan mun yi salibarsa ba, abin ba zai tafi yadda ake so ba. Yana ɗan shekara 33, aka ce shekara 35 Annabi Isa. Duniyar zamanin ta kiɗime da maganar Annabi Isa alayhi salatu wasalam. Ya shiga gida kamar haka, ƙaton gida mai 'yan ɗakuna tsibi-tsibi haka. Waɗanda suka fito suka ce to abin da za a yi, mu ku ba mu kuɗi mu siyan muku da Annabi Isa. Ce dama ana siyar da annaba? Suka ce mu za mu iya siyarwa, ku biya mu dinariya 1000 za ku ba mu, mun ba ku shi, gashi nan tare da shi kuka gan mu, mun sallama muku shi. Suka ce ya yi tsada, sai dai ku rage. Ka ji annabin Allah fa ake cinikinsa. Ka san rashin imani ya kai rashin imani. A to annabin Allah za a sayar da shi, ai kaga magana ta lalace. Suka karɓi dinariya 300, suka ce to gashi nan mun ban muku shi. Akwai wata tsohuwa a gidan mai ƙaunar Annabi Isa, mai imani, ta zo ta ce masa, an ce kusa da Farisa ne, kusa da Faris, wato garin Salman Farisi, wannan sabon na manzan Allah. Sai ta ce yaro zo. Annabi Isa ya zo. Ta ce kaga mutanen nan sun sai da kai, amma shawarar da zan baka, zan tsaga ma, zan ma rariya ta jikin wannan ɗakin na, ka duka ka sunkuya ka fita ka gudu. Wa'annan da suka ritsa ka ɗin yanka ka za su yi, kashe ka za su. Ni ɗin ko? Ta ce gaskiya ne, ba ina cikin ɗaki, ta bayan ɗaki ina jin su. Wa'yancan kuma sai suka ce mu za mu shirya da ku yadda za a kama shi. Suka ɗauko igiyoyi, suka ɗauko zarto, suka ɗauko itatuwa irin ƙyami ɗin nan haka. Suka ce in mun kama shi a kashi bayan gari, sai a ɗaure, sai a yi salibarsa. Saliba shine cross haka. Su tsire shi a jikin wannan abu, sai a zana shi, sai a kwafe shi, sai kuma a yi gunkinsa, sai a rinka bauta masa. Ka ji wani so? Wai wannan fa so ne a yi ma haka, wai kai ya ɓata, in an yi haka an riƙe shi shikenan. A ga ai shirme ne, kuna so na kun kashe ni, ai magana ta lalace. Ai ba so ba ne. San nasara kenan, tura da Annabi Isa, san shirme. Haka suka yi. Da suka to wa'annan mutane suka shigo ciki, suka ce ya annabin Allah Isa, muna son mai gani da kai. Kaji yadda suka ce masa za su gana da Annabi Isa. Sai ce to shikenan, ku yi layi a waje, in na zo sai mu gani da ku. Akwai ta ɗaya nusu, ta ɗaya nusu ɗin nan shi ne fitinan ne a cikinsu. Sai yake cewa ai abin da za a yi, in an kama shi ni za ku bari in masa, kuma na fi ku matafiya akan Isa, mai ya fi kowa son Annabi Isa.
Amma fa an kama shi ne mai yankawa. Annabi Isa kuwa da ya bari sun yi layi, da ya sunkuya sai ya shiga ta ƙofa. Haba, da suka hango tafiyarsa, ka san gudun annabi gudu ne na mu'ujiza, yana gudu suka yi layi binsa ake, suna doki fa yana ƙasa, amma ƙura kawai suke hangowa. Amma ta ɗaya nisin nan sai da ikai kamar ga Isa jikin wannan garin, shi yana nan, kaga ya cimma kenan, alama zai kama shi. Yana gudu, yana gudu, yana gudu, Annabi Isa sai kan wani dutse, katon dutse. Jibrilu sai ce Allah ya ce ka hau wannan dutsen, dafa dutsen, dafa da sauri. Ta ɗaya ina sakin dokin zai haka ikama rigar nan ɗin Annabi Isa har ya taɓa ta ma kaɗan. Allah ya ce da Jibril to taɓa shi, shi taɓa shi. Ba taɓa shi zai ba, to shi a taɓa shi. Ana taɓa shi sai kayan Annabi Isa suka da jikinsa, siffa Annabi Isa komai ta komo jikinsa. Annabi Isa aka ɗauke shi ya sama. Ta ɗaya nusu ya tsaya ya kasa hawa dutsen, yana so wa'annan wai su ƙaraso ya tsegunta musu, yana kan nan a hau a kewaye. Suna zuwa suka riƙe ta ɗaya nusu, ya ce nan ya hau, suka ce ga ka. Kaga magana ta ƙare. To Allah hikima ne da shi, Allah gwani ne, ba zai bari a cutar da annabinsa ba, musamman Annabi Isa Ruhullah. Haka aka yi, suka riƙe shi, ina wallahi can ya hau, suna wallahi kai ne, haba Isa. To komai na Isa, siffa komai. Suka ɗauko itatuwa, me suka yi masa? Suka yi saliba, suka kafa hannunsa da ƙusa, suka kafe nan, suka kafe nan, suka kafa goshinsa, suka kafe kafarsa, suka ɗauke shi tun daga nan suka ce wallahi sai an kai shi Rum. Rum za a kai shi. Akwai wani birni ana ce ma Afasusu. Afasusu a nan mutanen kafu ɗin nan daga nan suka fito. Afasusu shine babban birnin Rum. Wannan tasa suka ɗauke shi aka kai shi hannun wajen inda aka yi kanisa ta yanzu, suka kewaye gun, suka kafe annabi wannan ta ɗaya nusu a wajen. To da suka kafe sai aka zana shi, sai suke cewa duk mai sanya bauta a Isa ba a bari ya gudu ba, saboda haka gashi a kafe. Allah a Ƙur'ani ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Allah ce wa ma qataluhu, ba su kashen Isa ba, wa ma salabu, ba su saliba sa wannan cross din haka ba, walakin shubiha lahum, amma mun ɗauki ɗaya daga cikin su mun buga kamar Isan sun kama shi. To magana su za mu kama ko ta Allah? Kaga ta Allah za mu kama. Mu mun yarda Annabi Isa wannan ba shi ba ne. Su kuma yanzu akadin su wannan abin dan gunkin da suke sawa da wannan 'yan sarƙa mai haka, wai Annabi Isan da aka maka shine ba suke ta yawo da shi akan suke ta dakon kaya. To dakon kaya mana ko kana ɗaukar shirka kana cewa Allah ne. Su agun su wai wannan ɗan cross ɗin wai wakili ne, wakilin Annabi Isa ne su a tunanin su kenan. Ai ba sun ce ba Allah ba fa, sun yarda akwai Allah, amma sun yarda akwai Mary. Wai Mary ita ce Maryam, wai matarsa kenan, shi kuma Isan ɗansa ne. Kaga magana ba ta lalace ba. Allah ka neman makani ne? Allah ba ya mabigire bare ka ɗauko wani abu ka laƙanta maka ce wannan kaza ne. Tunda a siffar Allah shi ba namiji ba ne ko shi ba mace ba ne, ba wani sa mushkilin ba ne, shi kawai haka yake, ba kuma wanne haka ne ai, ba wanda ya sanya yake ko ba wanda ya sanya da yake, sai shi ya san kansa da kansa kawai. To wannan ta sa Annabi Isa aka ɗauke sama. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya faɗi alamomin tashin alƙiyama. Annabi Isa an ɗauke shi bai da aure, zai da duniya zai aure ya fi ‘ya'ya ƙwaya biyu. Zai wafati, za a binne shi a kusa da kabarin manzan Allah. Ba mu ɗan faɗi kaɗan daga cikin abin da zai faru kamar yadda manzan Allah ya karantas. Alamomin alƙiyama akwai manya akwai ƙanana. Ƙananan yanzu duk sun faru, mun gansu ga su nan. Shine aure zai ta mutuwa ci barkatai. Kaga alama alƙiyama ce ƙarama. Maza za su ringa tsoron mata, haka ne ko? Mai aure tsoron matarsa yake ji, haka ne aka rama kallon. To ai haka ne, wallahi haka ake ciki yanzu.
Annabi ya faɗa, ya ce mace da kake ganin ta, namiji tsoronta yake. Duk girman namiji in ka gan shi a waje kalle shi, in ya koma ciki in ta daki kwano kau da kafa, wai da shi take, shi kuma sai ya nutsu. Eh, kaga dai shi ya aure ta, zamansa take yi, amma wallahi na wannan shakkas ko gidanka a zauna lafiya. To wannan mun gan shi.